Shaidawa lalle annabi ma'aikin Allah ne bai cika, dole sai in ka gasganta shi cikin duk abin da ya bada labari. Duk abin da ya bada labari, kai in dai annabi ne ya faɗi, kawai zuciyanka ta karɓa kuma ka gamsu. Ba ka tsayawa kana auna maganar annabi da ƙwaƙwalwanka, wato lalatatta ƙwaƙwalwa. To inda ƙwaƙwalwa za a auna, da wace ƙwaƙwalwa za a auna? Ai ƙwaƙwalan mutane hawan hawan ne, wata ta ɗara wata. In ka ce in Allah ya magana ko annabi dole sai in auna da ƙwaƙwalwa, in ya yi daidai a karɓa, in bai daidai ba a maida. To da wace ƙwaƙwalwa kenan a cikin ƙwaƙwalan mutane, da wace za a auna, wace ce ma'aunin? Don haka wato ƙwaƙwalwar ɗan adam da hankalin ɗan adam, inda hankalin mutum kaɗai ya isa ya gano gaskiya, da 'yan filo sun zama manyan waliyan Allah. Amma saboda hankali da ƙwaƙwalwa kaɗai bai isa ya gano gaskiya ba, shi yasa suka buga ga katanga, suna ta bincike, suna ta nema, suna ta nema, kwatsam sai suka kai mai duci karo. Haka yawanci 'yan filo suka hallaka, suka zama ɗubgaggu, mahaukata, marasa kai, marasa fahimta. Ya zama wata magana in sun faɗi ma ta zama abin dariya ma. Saboda mi? Saboda su ba su yarda ba da cewa da wahayi ake iya gano gaskiya. Abin da suka sa gaba shine da hankali ake gano gaskiya shi kaɗai. Ƙarya kake. Hankalin ɗan adam da ƙwaƙwalwar ɗan adam kaɗai bata isa ba ta kai shi ga gaskiya, dole sai tare da taimakon wahayi. Idan ka sa wahayi gaba, ka dawo da ƙwaƙwalwarka da hankalinka yana bin wahayi baya, to insha Allahu taƙam taƙam har cikin aljanna za ka shige. Amma idan ka maida wahayin Allah baya ko ka maida shi kote, ka sa hankalinka da ƙwaƙwalwarka ita ce gaba, ita za ta gidan ka zuwa ga gaskiya. Duk abin da ka auna, ka auna, ka gaba, ya ka ce kawai kawai ba yiwa, kawai ƙarya ne. To insha Allahu gum za ka kai makatanga Kano. Shi yasa yanda kaga cewa hankali da ƙwaƙwalwa ba su gano daidai su kaɗai sai tare da taimakon wahayi, to haka nan ne ido bai gano daidai sai tare da taimakon haske. Ko kaga ai mutum yana gani, amma in babu haske ka isa ka gani? Sai tare da taimakon haske. In kuma ka isa ka ce a kai idon ka zai gani, baka buƙatar wani haske, kawai da idon ka za ka gani, a tura ka yanzu cikin wata bukka a rihe ka gani in ka gani. Don haka ga idon ƙuru-ƙuru, amma sai tare da taimakon haske sannan ganin yake tabbatuwa. To ƙwaƙwalwarka da hankalinka ga su akwai kuma cikakken ma hankali, amma shi kaɗai bai isa ba ya gano gaskiya, ya gano Allah da sifofin shi, sai in wahayi ya zo ya taimaka mashi. ‘Yan uwa musulmi, shi yasa dole ne wanda ya yarda da musulunci, ya furta kalmar shiga musulunci, to yarda cewa duk abin da manzon Allah ya bada labari gaskiya ne. Bayan ka gazganta, ka ci gaba da aune-aune da hankalinka, domin manzon Allah bai bada labarin abin da ya ci karo da hankali ko ya saba ma hankali. A babu wannan. Malamai ma sun wallafa littafi akan cewa babu cin karo tsakanin hankali da dalilai wanda suka tabbata a musulunci. Ɗan uwa musulmi, mu sani cewa manzo Allah sallallahu dama mai gaskiya ne, abin gazgantawa, baya furici akan, wato baya furici akan son zuciya sai wahayin da Allah yi mai. Saboda haka ko ma wace hujja ka dogara a kanta, in ka yarda ka mayar da wani labari wanda manzon Allah ya bada, to ka sani cewa ka warware kalmar shahadanka. Ko ma wani dalili ka kawo, in dai ka yarda ka tunkuɗe labari wanda annabi ne ya bada shi, wallahi wannan kalmar taka ta tashi daga aiki. Cewa ka yarda annabi Muhammad ɗan aikin Allah ne, ƙarya kake, ko sau dubu ka maimaita.